Mu matsalar mu gaskiya daga gwamnati ne, saboda dai muna cikin tashin hankali, gwamnati ta ƙi kawo mana ɗauki. Dalili kuwa ga barayi suna addaban mu, sun hana mu mai azumi ma, sai lokacin dab da za a sha ruwa kawai barayi za su zo su buɗe mutane wuta. Amma gwamnati ta sani kuma tana gani, amma bata ce komai ba. Ana yin wannan abun a Wagini, ana yin wannan abun a Yasore, ana yin wannan abun a garin Zaki, ana yin wannan abun a Bugaje, ana yin wannan abun a Salihawa, ana yin wannan abun a cikin garin Babban Duhu, duk a cikin jihar Katsina ne. Kuma waɗannan garuruwan duk da na gaya maka tsakanin Batsari da Safana ne na gaya maka su. Barayi ne suke zuwa su zo su buɗe muku wuta a ƙauye, su kakkashe na kashewa, su yi ma waɗanda za su yi ma rauni, su kora dabbobin ku su tafi da su. To ai duk koken da za mu kai ga hukuma ta sani tunda tana gani, tunda duk wanda ya kamata mu gaya mawa ya san da wannan abu. Tunda mutanen nan suna nan suna yawo da bindigogi, kuma ga sojoji suna yawo da bindigogi, amma ba mai ce ma kowa komai tsakaninsu. To yanzu dai a garin Yasori ranar Larabar da ta wuce haka suka shiga sabon garin Yasori suka kashe mutum biyu, suka yi ma mutum huɗu rauni. Mutanen nan suka kora shanu kamar shanu 30 sun fara tafiya, mutanen gari suka bi su, suka ƙyale shanun, suka dawo, su suka gudu. Kashe gari kuma suka sake komawa suka kama waɗannan shanun suka ƙara kashe wasu mutane. Bacin lokacin da aka kore su na farko an dawo da shanun, sojoji sun zo har garin kuma aka gaya musu har sun fara wani harbe-harbe kuma suka koma, amma kashe gari barayin suka sake dawowa suka yi abin da za su yi suka tafi, kuma har yanzu sojojin ma ba su sake komawa ba. Kuma daga garin da ake wannan abun zuwa inda sojoji camp ɗinsu yake ma bai kai kilomita 1 ba. Iyalai na suna can. A yau dai babban yaro na ya kira ni yake gaya min ga mutanen nan sun shigo wani gari duk da garinmu, don haka duk kowa ma ya tarwatse. Shi kanshin ya ce min yanzu bai san inda yan uwan suke ba, sai dai in an jima sannan zai saurara ya ga dawo su tun bara waccan. Shekara 2 muke fuskantar wannan matsalar, kuma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. A yanzu haka dagacin garinmu baya nan, dagacin makocinmu baya nan, na dama na makocinmu na dama da hagu da yamma da gabas ba sa nan, hakiminmu kanshi baya garin shekara 1. Ni kira na ga mahukunta su yi mana adalci, su mayar da hankalinsu a wajen dan Allah dan Annabi. Mu ba ma son gwamnati ta yi mana wani aiki, saboda dama mu wannan gwamnatin ba wadda muke tsammanin za ta yi mana wani aiki ba ce, amma dai ta tsare mana rayukanmu da lafiyar mu kawai da dukiyoyin mu. Magana wani aiki ma dama mu ba mu sa rai ba, saboda wa'inda ma ba a wannan tashin hankalin ba a yi musu aikin ba, ballantana mu mu sa rai.